Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Litinin 19 ga watan Agusta na shekarar 2024, wanda ya daidai 14 ga watan Safar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ta yi cikakken bincike kan zargin karkatar da kuɗaɗen samar da magunguna a ƙananan hukumomin jihar 44. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ya fitar a jiya Lahadi, inda ya ce amincewar Gwamna Abba Kabir Yusuf na cewa ba shi da masaniya a kan lamarin wata alama ce da ke nuna cewa ko dai ba shi da iko a kan gwamnatinsa ko kuma ba shi da ƙwarewa wajen gudanar da mulki. Abbas ya ce umarnin da gwamnatin Kano ta baiwa hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano domin ta yi bincike kan lamarin, wannan abin dariya ne, domin tuni shugaban hukumar ya nuna ɓangaranci yayin gudanar da aikin. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ya musanta sha'awar tsayawa takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2027. Bayanin hakan ya fito ne biyo bayan bayyanar wasu hotunan fastar takarar Ganduje tare da gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, a matsayin mataimakinsa. Waɗannan hotuna sun bayyana ne jim kaɗan bayan wasu rahotanni na nuni da cewar ana ƙoƙarin cire Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa tare da ba shi muƙamin jakada. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar APC ya ce waɗannan rahotanni game da takarar Ganduje ba su da tushe bare makama. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran Ganduje, Edwin Olofo, ya fitar, ya ce waɗannan hotuna an ƙirƙire su ne don haddasa fitina. Sanarwar ta ƙara da cewa Ganduje yana nan daram a matsayin mai biyayya ga Shugaba Tinubu kuma yana goyon bayan yadda ake gudanar da shugabancin ƙasar nan. A nan kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayyana cewar ba a samu rahoton ɓullar cutar ƙyandar biri a jihar ba. Sai dai ya tabbatar wa al'ummar jihar cewa gwamnatinsa ta shirya tsaf don tunkarar cutar da kuma daƙile ta. Ya yaba wa cibiyar daƙile cututtuka ta ƙasa NCDC bisa ɗaukar matakan da suka dace don hana yaɗuwar cutar. Gwamnan ya kuma jaddada cewa NCDC tare da haɗin gwiwa da hukumomin lafiya na jihar suna sanya ido sosai kan cututtuka a jihar tare da ɗaukar matakan da suka dace. A jiya Lahadi ne hukumar NCDC ta ayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a faɗin Najeriya. Cibiyar ta ce yanzu haka akwai mutane 39 da suka kamu da cutar, kuma jihohin Bayelsa, Cross River da jihar Legas na gaba wajen wuraren da aka fi samun masu kamuwa da cutar. Ana fargabar aƙalla mutane biyar sun mutu sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya rusa gidaje da dama a ƙauyukan Dalmari da Zindiwa da Kesa na ƙaramar hukumar Gamawa a jihar Bauchi. Wannan na zuwa ne biyo bayan mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i da dama ana yi a ƙauyukan, wanda akasarin gidajensu na laka ne, inda ruwan ya lalata gidaje da dama tare da ɓarnata gonaki masu yawa a sassa daban-daban na jihar. Jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Gamawa, Adamu Muhammad Udubo, ya tabbatar da cewa wasu gine-gine sun ruguje kan wasu matasa uku a ƙauyen Dalmari, wanda hakan ya yi ajalinsu. Sannan a ƙauyen Zinduwa ma rugujewar ginin ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu, inda a ƙauyen Kesa wani ɗaki ya rufta kan wata tsohuwa wadda ita ma ta rasa ranta nan take. A ci gaba da ƙoƙarin da Jami'ar Calabar take yi na hana ɗaliban da ba su cancanta ba samun takardar shaidar yi wa ƙasa hidima ta NYSC, jami'ar ta kama mutum 54 da ba su cancanta ba. Darakta Janar na hukumar NYSC, Birgediya Janar YD Ahmad ne ya bayyana hakan a Abuja. Ya kuma ƙara da cewa za a gurfanar da mutanen a gaban kuliya. Ya ce wasu mutum 19 daga cikinsu, waɗanda tun farko suka yi rajista ta hanyar yanar gizo, an hana su yi wa ƙasa hidimar, yayin da guda huɗu ba su da cikakkun takardun da za a amince da su. Ya ƙara da cewa akwai ƙarin matasa 101 da su ma ba su cancanta ba, domin ba su da cikakkun takardu, waɗanda adadinsu ya kai 178, kuma har yanzu ana ci gaba da bincike a kai. Da yake ƙarin haske kan lamarin, Janar Ahmad ya ce hukumar NYSC ba za ta bar wata kafa da ɓata gari za su shigo domin lalata mata ayyukanta ba. Shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa, Zacch Adedeji, ya ce hukumar ta shirya tsaf don samar da sabuwar dokar haraji a watan Satumba na wannan shekara. Adedeji ya bayyana hakan ne A wajen taron da sashen hulɗa da gwamnatoci na hukumar ya shirya da kwamitocin kuɗi na Majalisar Dattijai. Ya ƙara da cewa dokokin da ake da su yanzu sun tsufa, domin a lokacin da aka ƙirƙire su babu intanet, babu ƙananan hukumomi kuma babu jihohi. Ya kuma ce hukumar za su lalubo hanyoyin da za su samar da naira tiriliyan 19.4 a matsayin kasafin kuɗin Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da sake gina babbar gadar Wagga da ta haɗa jihohin Adamawa da Borno bayan rushewar gadar a karo na biyu cikin watanni 2. Darakta Janar na Hukumar Ci Gaban Arewa Maso Gabas, Muhammad Goni ne ya sanar da hakan a jiya Lahadi, lokacin da yake duba wurin da lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Madagali ta jihar Adamawa. Gadar, wadda take da matuƙar muhimmanci wajen sauƙaƙe tafiye-tafiye tsakanin jihohin biyu, ta lalace ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Goni ya bayyana cewa bayan binciken farko, an shirya fara gyaran gadar, amma rushewar da ta sake yi ya sa aka yanke shawarar sake gina ta gaba ɗaya. Ya shaida cewa yanayin daminar bana zai kawo tsaiko wajen fara aikin, amma za a ɗauki matakan wucin gadi don ba da damar zirga-zirgar motoci. Kamfanin Man Fetur na ƙasa NNPC ya ce ya damu matuƙa kan yadda ake fuskantar ƙarancin man fetur a wasu sassan ƙasar nan. Kamfanin ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da babban jami'in sadarwa na hukumar, Olufemi Soneye, ya sanya wa hannu kuma ya aike wa manema labarai. Olufemi ya ce hakan ba ya rasa nasaba da ƙalubalen da suke fuskanta yayin aikin rarraba man fetur ɗin a sassan ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa NNPCL yana kira ga masu ababen hawa da su ƙara haƙuri domin yana aiki babu dare babu rana da masu ruwa da tsaki don shawo kan matsalar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, Habiba Usman ta sarrafa na'ura, Nasir Gambo Abubakar Fage da na karanto nake cewa sai an jima.